Ina makaranta littattafan yaƙi na Abdulaziz Sani Madakin Gini? Ga fa dama ta samu ga duk mai buƙatar littattafan Abdulaziz Sani Madakin Gini tsofaffi da sababbi na audio. Zai iya bibiyar mu akan WhatsApp number mu 081 42 23 40 33. Muna tura wa mutane audio complete a cikin farashi mai sauƙi. A yi sauraro lafiya.
Sai suka cika da tsananin mamaki kuma suka firgice ainun. Nan take su duka suka tarwatse suka kama guje-guje a cikin dajin ba tare da sanin inda suka dosa ba. Ko da ganin haka sai Zayyan da aljani Lazaru suka ruga izuwa inda Boka Zarus ke kwance a sume suka yayyafa masa ruwa. Faruwar hakan ke da wuya sai Boka Zarus ya farfaɗo, ko da ya buɗe idanunsa ya yi arba da Zayyan a raye a gabansa, ya rungume shi cikin tsananin farin ciki yana ƙyalƙyala dariyar murna. Daga can kuma sai ya daina yin dariyar ya janye jikinsa daga cikin nasa suka fuskanci juna. Boka Zarus ya ce, "Ya kai ɗana, maza ka gaya mini gaskiyar al'amarin, wane irin sihiri wannan tsoho ya baka? Tabbas wannan gagarumin ƙarfi da ka samu ya zo. Tabbas wannan gagarumin ƙarfin da ka samu ya wuce na tsagwaron ƙarfin dantsenka kawai, duk da cewa na fahimci cewar kana da ƙarfi ƙarfin da ban taɓa zato ba." Sa'ad da Zayyan ya ji wannan tambaya sai ya sunkuyar da kansa ƙasa yana mai ajiyar zuciya, sannan ya ce, "Ya kai Abbana, da idanunka ka ga irin baiwar ƙarfin damtsena, kuma ina mai tabbatar maka da cewa babu wani sihirin tsafi a jikina. Tabbas akwai wani taimako da wannan tsoho ya bani, amma na yi alƙawari da shi ba zan sanar da ku ba har sai bayan mun je mun ceto rayuwar Gimbiya Hashilash daga gidan Boka Durusul Fannar. Ina fatan za ka yi mini uzuri ka yi haƙurin jin amsar tambayarka har izuwa wannan lokaci." Ko da gama faɗin haka sai jarumi Zayyan ya miƙe tsaye ya koma can gefe ɗaya ya kama zancen zuci. Yana mai cewa a ransa, "Ya Ubangijin Musulunci, tabbas yanzu na yi imani da kai, na tabbatar da cewa babu wani Ubangiji wanda ya cancanci a bauta masa face kai. Tun da ga shi ka ceci rayuwata a lokacin da babu wani abu da ya isa ya cece ni, lallai zan zamo mai cika alƙawari bisa yaɗa addininka a wannan nahiya, kuma ina mai daɗa roƙonka da ka ba mu nasarar karɓo Gimbiya Hashilash, kuma ka kare mu daga dukkan sauran abubuwan haɗari da ke cikin wannan daji har mu isa gidan Boka Durusul Fannar lafiya." Yana gama ayyana hakan ne ya juyo ya nufi inda dokinsa ke zaune. Boka Zarus da zuwa sai ya kama shi ya tashe shi tsaye ya kai shi har wajen dokinsa ya riƙe masa dokin ya hau, shi ma ya je ya hau nasa dokin, nan dai kowa ya hau dokinsa aka ci gaba da tafiya. Sai da su Zayyan suka shafe kwana 7 suna keta mugayen dazuzzukan, amma ba su sake gamuwa da wani mugun abu ba. Sau tari ma idan mugayen dabbobi suka hango su sai dai ka ga sun sauya hanya ko kuma sun tsere da gudu, al'amarin da ya yi matuƙar bai wa wasu wa Waziri Falzaru mamaki kenan. Shi kansa Boka Zarus yana mamakin al'amarin, amma yana danganta lamarin da sihirin da tsohon Ubaidu ya ba shi. Abin da ba su sani ba shi ne Ubangijin Musulunci ne yake kare su albarkacin imani da jarumtar Zayyanu da ya yi. A ranar kwana na bakwai ne da magariba suka hango gidan Boka Durusul Fannar bisa wani tsibiri da ke kan tsakiyar ruwa. Nan take kowa ya ja linzamin dokinsa ya tsaya cak. Jarumi Zayyan ne kaɗai ya ci gaba da tafiya, ya durfafi gidan kai tsaye. Da ya ji babu alamar mai binsa a baya ne ya tsaya ya waigo, ko da ya ga kowa a tsaye ya dubi mahaifinsa a cikin mamaki ya ce, "Ya kai Abbana, yaya kuka tsaya kuka bar ni ni kaɗai ina tafiya?" Cikin alamun karayar zuciya Boka Zarus ya dubi Zayyan ya ce, "Ya kai ɗana, shin ka manta ne cewa babu wani boka wanda ya fi Durusul Fannar ƙarfin sihiri a cikin faɗin wannan duniya? Tabbas mun san cewa idan fushinsa ya tabbata a kanmu, babu wanda zai tsira da rayuwarsa. Duk da cewa saƙon wasiƙa muka zo masa da shi, ba wai mun zo ba ne da nufin mu karɓi Gimbiya ba tare da ta kowane hali ba." Zayyan ya yi murmushi ya ce, "Ni ba zan zo da niyyar kawo wasiƙa ba, na zo ne da niyyar na karɓi Gimbiya ta kowane hali, ko da arziki ko babu shi." Gama faɗin hakan ke da wuya sai suka ji dariyar Boka Durusul Fannar ta cika dajin gaba ɗaya, har ta haddasa wata irin guguwa mai ƙarfi gami da ƙaramar girgizar ƙasa. Al'amarin da ya razana su Boka Zarus kenan suka faɗo daga kan dawakansu a ɗimauce suka kama guje-guje suna ɓuya a bayan duwatsu, shi kuwa Zayyan ko gezau bai yi ba. Har dariya ta ɗauke shi aka daina guguwar gami da girgiza ƙasar. A sannan ne muryar Boka Durusul Fannar ta ci gaba da magana ya ce, "Kai yaro mai tsautsayin mutum, haƙiƙa ƙuruciya ta daɓe ka, ka saida ranka a banza, domin sai dai gawarka ta bar dajin nan. Duk abin da kake taƙama da shi ka shigo cikin wannan gida nawa. Na gani idan za ka iya. Ina tare da Gimbiya Shilash kuma tana cikin ƙoshin lafiya, a yanzu haka ma ana shirye-shiryen bikin aurena da ita." Ko da ya zo nan a zancensa sai ya sake ƙyalƙyalewa da dariya, dariyar da ta sake cika dajin gaba ɗaya da amsa kuwwa. A sannan ne jarumi Zayyan ya juyo ya dubi inda su Boka Zarus ke ɓoye ya ce, "Wanda yake ganin zai iya biyo ni ya biyo ni, wanda ba zai iya ba ya yi zamansa." Yana gama faɗin haka ya juya ya nufi gaɓar kogin wanda ke ɗauke da kwale-kwale kimanin guda 40 a ɗaɗɗaure jikin dirkoki da aka kafe. Nan take ya kwance kwale-kwalen guda ɗaya ya shiga, yana shiga sai ya ga aljani Lazaru ya bayyana tsulum A ciki. Cikin murna da mamaki Zayyan ya dubi Lazarun ya ce, "Saboda me ka siyar da rayuwarka ka biyo ni?" Ko da jin wannan tambaya sai hawaye ya zubo wa aljani Lazaru ya ce, "Tun kana jariri nake tare da kai, babu wani mahaluki da na shaƙu da shi a doron ƙasa sama da kai. Idan har za ka mutu gwara ma mu mutu tare, don idan babu kai a duniyar nan zafi za ta yi mini." Da jin haka sai Zayyan ya rungume aljani Lazaru cikin murna. Nan take Lazaru ya tuƙa jirgin suka durfafi gidan Boka Durusul Fannar. Zayyan ya shiga neman taimakon Ubangijin Musulunci a zuciyarsa. Ai kuwa suna fara tafiya sai halittun cikin ruwan suka fara kawo wa kwale-kwalen nasu mugun hari, sai gani suka yi manyan kifaye, kadoji da waɗansu irin halittu suna tasowa sama daga ƙarƙashin ruwan suna kawo hari. Cikin zafin nama Zayyan ya zare takobinsa ya hau yaƙar halittun. Bisa mamaki kuwa sai ya ga takobin tasa tana daddatsa su suna lumewa ƙasa. A can cikin gidan Boka Durusul Fannar kuwa, a cikin wata ƙayatacciyar fada ta gaban kwatance, Boka Durusul Fannar ne tare da Gimbiya Hashilas a zaune a kan waɗansu kujeru na lu'u-lu'u guda biyu, suna fuskantar waɗansu 'yan mata da samari masu faman kiɗan rawa. Makaɗan na ta aikace-aikace su kuma a gefe. A wannan lokacin hawaye ne ke zuba a idanun Gimbiya Hashilait saboda baƙin ciki za a ɗaura aurenta da Boka Durusul Fannar, mutumin da ya girmi mahaifinta ma, kuma idan ta dubi fuskarsa sai ta ga tamkar tsohon baƙin kumurci ne a zaune a kusa da ita. Shi kuwa Durusul Fannar sai ɗirkar ruwan giya yake yana ƙyalƙyala dariyar farin ciki saboda ganin zai auri macen da babu mai kyawunta a duk faɗin duniya. Ko kaɗan ma bai damu da cewa abokan gaba na ƙoƙarin shigowa gidan, saboda yana ganin cewa babu yadda za a yi su sami ikon zuwa ƙofar gidan nasa bare ma su shigo ciki. Sai da Zayyan ya shafe rabin sa'a yana yaƙi da halittun ruwan sannan suka samu da ƙyar suka isa wannan tsibiri inda gidan Boka Durusul Fannar yake, amma sai da kwale-kwalen nasu ma ya yi fata-fata ya kakkarye. Dole sai aljani Lazaru ne ya goya Zayyan a bayansa ya kai shi bakin gaɓar. Suna isa bakin gaɓar kogin sai aljanu sama da su 60,000 suka taso musu. Aljanun sun kasance baƙaƙe waɗanda suka kasance jinsin sadaukai kuma marasa imani, waɗanda a ko'ina cikin duniya ana tsoronsu, ga shi suna riƙe da muggan makamai. Nan fa yaƙi ya kaure tsakanin Zayyan da rundunar waɗannan baƙaƙen aljanun. Ya zamana cewa shi kaɗai ya zame musu alaƙaƙai. Cikin ikon Allah ya ragargaje su a cikin abin da bai wuce daƙiƙa 300 ba, domin duk inda ya kai sara da takobinsa sai dai ka ga sama da aljani 1000 sun kama da wuta sun tarwatse. Yana gamawa da su ya doshi ƙofar gidan ya sa ƙafa ya banke ta. Duk da cewa ƙofar mai matuƙar kauri ce da tsawo, sai ga shi ta faɗi ƙasa rikita. Shi kansa Zayyan ya san cewa ba aikin ƙarfin dantsensa ba ne, kawai yarda ce da.
Ubangijin Musulunci. Yana shiga ya tsinci kansa a cikin wani ƙaton falo, waɗansu dodanni sama da 20,000 suna jiransa, kowannensu na riƙe da muggan makamai. Lokaci guda suka rufe shi da sara, suka shiga ma da sara da suka, shi ma ya rinƙa kare kansa yana mai da martani. Sai da ya ɗau lokaci mai tsawo yana yaƙi da dodannin nan, sannan ya ƙarar da su duka suka zama gawa. Abu dai kamar wasa, sai da Zayyan ya ratsa ta cikin manyan faloli guda 12, kuma kowanne falo akwai mugayen abubuwa a ciki da ke jiransa. Haka dai ya ci gaba da yaƙi babu sassautawa ba tare da ya gaji ba, kuma ko lakutar jikinsa ba a yi ba. Yana fita daga falo na 12 ne ya faɗo cikin wannan babbar fada inda ake shagalin bikin auren Gimbiya Hashilash da Boka Durusul Fannar. A daidai wannan lokaci ne Boka Durusul Fannar dakarun na shirin sanya zobe a ɗan yatsan Gimbiya Hashilash, sai kawai ya ga jarumi Zayyan tsulum a gabansa, duk jikinsa ya rine da jini, takobinsa kuwa kamar a cikin kogin jini aka tsoma ta, sai ɗiga take yi kawai. Cikin tsananin mamaki Durusul Fannar ya ƙura wa Zayyan idanu yana al'ajabin yadda aka yi ya tsallake duk masifun da ke cikin gidan har ya iso wannan fada. Ita kuwa Gimbiya sai ta miƙe zumbur cikin matuƙar farin ciki, tana haɗa idanu da Zayyan, ta ji nan take ta kamu da tsananin sonsa. Kawai sai Durusul Fannar ya fara ƙaƙarin hallaka Zayyan da ƙarfin sihirin tsafi, amma sai gaba ɗaya sihirin tsafin nasa ya ƙi ya yi tasiri. Cikin tsananin fushi Durusul Fannar ya kwarara uban ihu, ya kama rigar jikinsa ya tsarge ta da hannayensa biyu, ya yi jifa da ita, sannan ya zare takobinsa. Cikin tsananin fushi Durusul Fannar ya kwarara uban ihu, ya kama rigar jikinsa ya tsarge ta da hannayensa biyu, ya yi jifa da ita, sannan ya zare takobinsa ya afkawa Zayyan. Suka kacame da azababben yaƙi mai tsananin ban tsoro da tashin hankali, sai da suka shafe sama da sa'a 7 suna baƙin gumurzu. Tabbas Zayyan ya san cewa ya gamu da gamonsa, ya yi ƙoƙari ya yi karo da sadauki uban sadaukai, don sau uku ma Durusul Fannar yana yankarsa. Sai da Zayyan ya ga zai hallaka muraran, sannan ya kira Ubangijin Musulunci da ƙarfi yana mai neman taimakonsa. Nan take kuwa ya sami gagarumin ƙarfi, ya yi jifa da ya kama kan Boka Durusul Fannar ya murɗe masa wuya, ya yi jifa da gawarsa. Faruwar hakan ke da wuya sai Gimbiya Hashilash ta ruga zuwa wajen jarumi Zayyan ta rungume shi cikin tsananin farin ciki. Lokacin da Zayyan ya fito da Gimbiya Hashilash daga cikin gidan Boka Durusul Fannar a raye kuma cikin ƙoshin lafiya, suka iso gaɓar kogi. Waziri Falzaru na ganin su tare sai ya zare wuƙa ya caka a cikinsa. Ya durƙushe ƙasa, jini na zuba a cikin nasa, ya ce, "Gwara mutuwa tun da ban cika burina ba na hawa karagar mulkin mahaifinki." Haka dai duk Zayyan da Boka Haka dai Boka Zarus da sauran tawagarsu suka kammala wannan abu. Zayyan Ya jawo tawagarsu suka dawo baya. A daidai lokacin da suka zo shiga cikin garinsu ne sai suka haɗu da wannan tsoho Ubaidu ibn Sufyan. Suka dawo, ya karɓi addinin Musulunci a wajen shi, ya karɓi kalmar shahada. Da suka koma cikin garinsu, inda sarkin garin nasu yake Dalyan, yadda ya ga Gimbiya Hashilash, kuma Gimbiya Hashilash ta nuna tana matuƙar son Zayyan, ta yadda ya aura mai ita, sannan ya cikawa Boka Zarus alƙawarinsa, ya ba shi rabin gari. Sannan Zayyan ya ci gaba da yaɗa addinin Musulunci. To, a nan za muka kawo muku ƙarshen wannan littafi namu na Mautu Shajara.
Duk mai son littattafan yaƙi na Abdulaziz Sani Madakin Gini zai iya bibiyar mu akan YouTube channel ɗinmu mai suna Gidan Littafi TV, wadda take kawo muku littattafan yaƙi da labarurruka waɗanda suka shafi Kannywood da rayuwa da duk abin da ya shafi duniya. Sannan ku yi mana subscribing akan YouTube channel ɗin tamu mai suna Gidan Littafi TV, sannan ku yi mana liking, ku yi mana comment domin cin gyara ko ƙorafi ko yabawa, sannan ku yi mana sharing zuwa WhatsApp, Facebook da dai sauran social media. Allah ka yi dubin dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haska kabarin Annabi, ka dada da kabarin Annabi da turare mai tashin ƙamshi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka sa mu ziyarci Annabi. Allah ka kashe mu muna ƙaunar Annabi. Wassalamu alaikum, sai an ku.